Tofa turkashi. Masu sauraro, wasu rahotanni da ɗumi su dai a yanzu haka da suke iske mu daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Muhawara ce dai ta ɓarke dangance da batun albashi ga majalisar mashawarta, wanda shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya sanya wa ƙuduri hannu na biyan majalisar mashawartan wasu kuɗaɗe, kamar yadda za ku ji irin lissafe-lissafen da kuma adadin kuɗaɗen da za a biya, kama daga kan shugaba har kuma mataimaki shugaban majalisar da ma kuma 'yan majalisar, wanda a yanzu haka dai al'umma ke ganin wannan abu ne da sake wanda ya kamata a yi nazari a kai, domin tabbas an kitso da kwarkwata a cewar wasu daga cikin al'ummar ƙasa, yayin da wasu mashawartan majalisar ke ganin cewar dama dai ya kamata al'ummar ƙasa su saka ido a kan tasarrafi da kuɗaɗen ƙasarsu, yayin da wasu 'yan majalisar mashawartar ke ikirarin cewar kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta. Ko me hakan yake nufi? Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muka tsakuro muku muka haɗa muku dangance da halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar, jim kaɗan bayan kwanaki 2 da aka fara gabatar da wannan gagarumin taron majalisar mashawarta, wanda a yanzu haka dai batun albashin da za a dinga biyan su shi yake ta yamutsa hazo, shi yake ta kaiwa yake komawa, wanda su ma dai ba zaɓin su ba ne, shugaban ƙasa ne ya rattaba wannan ƙudiri hannu. Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin jin irin rahotannin da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tace mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki da kuma ci gaba mai ɗorewa. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Cece kucen ya biyo bayan wani sabon ƙudurin doka ne da shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ya saka wa hannu, aka kuma wallafa shi ga al'ummar ƙasar. Wannan ƙudurin doka dai ya shafi tsarin da adadin kuɗin albashin sabbin 'yan majalisar tuntuɓa ne da gwamnatin soja ta kafa, wacce za ta riƙa taimaka mata wajen gudanar da ayyukan tafiyar da gwamnati. Ƙudurin ya tanada albashi na sefa 2,296,050 na sefa ga shugaban majalisar, yayin da mataimakinsa kuwa zai riƙa samun albashin da ya kai sefa 1,296,500 a kowane wata. Sai dai tuni waɗansu 'yan fafutukar ƙasar ta Nijar irin su Balan Cangata Lumbo Shehu suka fara sukar lamirin wannan ƙudurin doka, wanda suka ce bai yi kama da ikirarin da gwamnatin ƙasar take ba na ceton ƙasa.
Wannan abu babu tausayi, babu imani ko babu tsoron Allah. Ƙasa na cikin wani hali na rashin kuɗi, talaka na amsa kiɗa hannun wannan sojoji. Gashi nan albashi ma da kyar da wala haula ake biya, amma mutane su zo su ɗauki maƙudan kuɗi a biyan mutane wanda ba wakilan talakawa ba ne, illa wakilan sojoji ne suke zama musu ɗan amshin shata da kuma wakilan kansu da kansu, saboda babu wanda aka zaɓa a cikinsu. Bancin wannan, to me ya kawo hirar refondation, patriotism, hirar kishin ƙasa, labusanni da karɓa albashi? To in suna so su nuna mu suna kishin ƙasa, su yi takarda dukansu su zo su ce sun yahe wannan albashin da za a ba su saboda a ceci ƙasa daga cikin halin tagayyara da aka jefa ta. Kuma billahi lazi, in dai mutane ba su farka daga barci ba, suka tashi tsayin tsayin daka domin ganin cewa wannan abu ya tsaya, wallahi abin da zai biyo baya Allah kaɗai ya sani, saboda wannan kunnuwan ne jakan na baya.
Ko baya ga shugabannin wannan majalisa ma dai ƙudurin dokai ya kuma bayyana albashi da alawus alawus ɗin sauran shugabannin kwamitoci da sakatarorinsu za su riƙa samu, inda ya bayyana cewa shugaban kwamiti da kuma babban mai kawo rahoto cewa da rapporteur general za su tashi da albashin da ya kai jika 780 da 150 na sefa, yayin da na sakatare kuwa zai kai sefa jika 680 da 150. Ga waɗansu masu goyon bayan tafiyar na ganin cewa babu dalilin ɗaga jijiyoyin wuya a wannan albashi. Malam Mamalo Abdulkarim na ɗaya daga cikinsu.
Da su wanda suke cece kuce da shi kanshi gwamnatin da ya tsago haka nan haka yana tsamanin abu ne wanda yake na daidaituwa, amma ni a lissahi bai kai ba a kai ga haka, abin bai ci nan gurin ba. To da wannan ni ban so a yanzu ma kuɗi ya zamana abin da zai tsona mutane idanuwa ko ga wajen gwamnati Ko ga wajen wanda suke aikin gwamnati, ko ga wajen wanda za a ba amana aiki da kawai da sunan gwamnati.
Haka zalika, ƙudurin dokar ya sanar da ware albashin jika 365 da rabi da hamsin ga kowane ɗan majalisar shawarar da bai da mukamin komai a kowane wata. Sai kuma alawusa na zaman taro da ya kai jika 50 na sefa a kowace rana ta Allah tsawon kwanakin da za a yi ana gudanar da zaman majalisai. Baya ga ɗaukar nauyin kaso 80 cikin 100 na ɗawainiyar lafiyar ɗan majalisar da iyalansa. To koya su masharanta suke kallon wannan lamari? Mamman Biniya Yakubu Awashe mai sharhi ne kan lamarin yau da kullum.
Ya kamata mutane su san cewa duka wani aikin da za a yi da sunan gwamnati ba za a yi shi haka kyauta ruwan Allah ba, sai an yi tanadin kuɗin da za a taimaki shi wanda za yi aikin, saboda ya yi aikin cikin nutsuwa kuma ya yi aikin da gaske. Da ni da 'yan ƙasa da kai ɗan jarida, mu ne muke ganin kamar kuɗin da za a kashe sun yi yawa. Ai shugaban ƙasa shi ya sanya hannu akan dokokin. Hausawa suna cewa duk wanda ya tuƙa tuwon shi a cikin tulu shi ya san yadda zai yi ya kwashe. Daga ƙarshe hankali alƙali ne, sai 'yan ƙasa su tambayi kansu wannan salon da aka ɗauka zai sa a ceto ƙasar Nijar ko kuma aka san haka.
A yanzu haka dai wannan batu ne ke ci gaba da ɗaukar hankulan 'yan ƙasar ta Nijar a wuraren hirarrakin su, inda da dama ke nuna adawa da wannan ƙuduri, hatta ma waɗansu da ke goyon bayan gwamnatin ta Cani.
'Yan ƙasar da dama ne dai ke kallon wannan mataki na albashin 'yan majalisar mashawarta a matsayin mai damuwa, musamman a cikin yanayi irin na ƙangin rayuwa da matsin tattalin arziki da ake fama da su. Hakan ya sa tun bayan da shugaban ƙasar ya sa hannu kan ayar dokar mai ƙayyade albashi da wasu alawus-alawus da 'yan majalisa za su amfana da su, muryoyi suka fara tashi.
Gaskiya muna ganin cewa da shugaban ƙasa ya kamata a sake nazari, a bincika a gani, wato waɗannan kuɗaɗe sun yawa, kuma kai musamman ma 'yan majalisar sun yawa waɗanda mutane na ganin cewa da ba su da wata amfani ga cikin wannan lokaci da ake, tunda ba zamanin demokaradiyya ake ba, ba kuma zaɓen su aka yi ba.
Idan an ka dibi alawusoshi wanda wannan mutane an ka shata musu, kuma idan an ka dibi adadin yawan mutane wajen mutum 194 wanda har ya zarce 'yan majalisar dokoki wanda 'yan ƙasa suka zaɓa, wannan abin sai in ce ko shakka babu an rena hankalin ma 'yan ƙasa. Wa'anda sun kai ta ƙorafe-ƙorafe a nan shekaran jiya cewar da abin da ma ake ba dibitoci wanda 'yan ƙasa suka zaɓa cewar da yayi yawa, to yau tarihi ya kama wannan mutane, inda yau dumu-dumu ga su dai an ga cewar da su abin da ya dame su daman ba ƙasa ba ce.
Ya kamata su ma su dibi wannan yanayi da ake ciki, kuma su ma su dibi irin hanyar da talakawa suke bi domin su taimaka ma gwamnati, da cewa su ma su aminta da a rage musu kuɗi domin a samu a yi ma ƙasa aiki, kuma abin zai kasance abin alfahari kuma da misali zuwa gaba idan Allah ya sa an naɗa sabuwar majalisa.
Sai dai a cewar Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin mashawartan, 'yan ƙasar na da gaskiya su sa ido kan yadda ake tafiyar da sha'anin kuɗi.
Wannan daidai ne a cikin ƙasa, ana son 'yan ƙasa su sa ido bisa kan duk abin da an ka yi a cikin ƙasa na jagoranci. Dole ne mutane su ga yawa tun da ƙasarmu yau tana cikin dangi, tana cikin matsala. Amma ni a gani na, mu a matsayinmu na 'yan majalisar nan ba mu ba mun ka tsara da dafitoci su ke shiga a ɗaki su keɓe kuɗin da ya kamata a biyan su. Shugaban ƙasa shi ya gani dama ya ce wa'annan aikin da nike jira gare su ga abin da ya kamata a biya su.
Ko da yake mashawarci Alhaji Ahmadu Marayi cewa ya yi ko da aka ga zabuwa ai da zanen taras aka ganta.
Ni dai entrepreneur ne, in fara da kaina tukun. Dan kwangila ne ni, abin nan wanda ake badawa ni ina ga in na hito daga gidana ma ina iya rabe shi kahin in kai inda zani. Na biyu, mahi yawancin manya-manyan ma'aikata ne, manya-manyan kadir ne, alhazai ne, mutane ne masu arziki, ba buɗa arziki muka zo nan ba. Wakiltar jama'a abu ne mai mahimmanci gare mu, shi yasa kaga mun zo nan. In dan kuɗi ne za mu zuwa nan, ba za mu zuwa ba.
Ƙasar dai, kamar yadda al'umma ke faɗa, na buƙatar majalisa mai 'yanci da cin gashin kanta da za ta sa ido sosai kan ayyukan gwamnati da kuma yin muhawara kan muhimman batutuwan da suke faruwa a halin yanzu, kamar rashin tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa da haɗin kan al'ummar ƙasa da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Sai dai duk da hakan ana kuma cece kuce kan adadin yawan 'yan majalisar ta Nijar da ya kai kusan mutum 200 a ƙasar da ke fama da matsala da ƙarancin kuɗi da ma tattalin arziki, a yayin da Mali da Burkina Faso ba su kai mutum 80 ba.
To madalla.
Masu sauraro, kun ji irin cece kuce da kuma muhawara da ta ɓarke jim kaɗan bayan da Janar Abdurrahman Tchiani ya sanya wannan ƙudiri hannu na biyan albashi ga majalisar mashawartar, kama tun daga kan shugaban majalisar mashawartar zuwa mataimakinsa da ma kuma membobin cikin majalisar mashawartar, inda kuka ji dai kowa ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan al'amari cikin majalisar mashawartar. Wasu na ganin cewar dama dai ya kamata 'yan ƙasa su sa ido akan yadda za a gudanar da tasarrufi da kuɗaɗensu, wasu kuma ke ganin cewar duba ga irin halin da ake ciki na matsin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar ɗin, bai kamata a ɗibi wannan ɗimbin kuɗaɗe a biya majalisar mashawarta da su ba. Wasu kuma ke ganin cewar a'a, dama dai shi aikin gwamnati haka ya gada, ba zai yiwu a zo a yi wa gwamnati aiki ba tare da an biya sisin kwabo ba. Wasu kuma na ganin ai batu ake na kishin ƙasa, batu ake na son ci gaban ƙasa, a don haka bai kamata a ware wa'annan kuɗaɗe ba, su ma su tsaya su yi aiki fi sabilillahi. To wannan al'amari dai wakaciwa tashi tun bayan sanyawa wannan doka hannu ba mu ƙara ji da wani batu ya tashi ba a hukumance, amma dai abin jira a raka a gani yadda muke kyautatawa wannan gwamnati zato za ta yi duba na tsanaki domin tsayawa ta sake nazari akan wannan ƙudiri wanda al'umma suka yi ca a kai. Muna fata Allah Ubangiji ya shiga lamarin wannan gwamnati ya kuma kare ta daga dukkan sharrin masu sharri da kuma makircin masu makirci, ya kuma ɗora ta akan turba madaidaiciya, akan turbar da za ta tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.